To Nana Asma'u mace ce mai kazar-kazar, shi yasa ta zama mawadaciya, ‘'ya'yanta kuma suka zama ‘'yan gata. Abinda rannan nake faɗi, abinda yanzu ya gagari mata kenan. A cikin rayuwar Nana Asma'u wallahi akwai darasi a matan yau wanda suka zauna suka shantake, ba sa sana'a, talauci ya addabe su a gidajensu. Yanzu wani aboki na ran da muna hira da shi ya ce, yanzu ka duba da a tashin mu a nan fa, a yarintar mu, zaka ga gida kaza ana dan wake, gida kaza ana masa, gida kaza ana kaza. Gida a wancan lokacin ma kafin ne aure, akwai gidan da ake sai da kan farfesun kan akuya he ƙarfe 11 dare ma, saboda tsabar kasuwa sai 11 dare ake fara bada wannan kan akuyar. Haka zaka je kamar almajiri da kwananka, kana jira 11 ta cika, 11 tana cika za a fara bayarwa. To irin wannan ya za a zauna da talauci? Amma yanzu matan yanzu sun ɗebi girman kai, sun naɗa rawanin girman kai. Wai ka ji mace wai ta yi NCE, ta yi menene, wai tana zaune tana jiran wai ta samu albashi, ta samu aiki a dinga bata albashi, saboda lalacewa, saboda lalacewa. Sai ka ga layi guda yanzu babu mai jaura, ba mai abinci ƙwaya ɗaya wanda za a ce wannan abinci ne za ka saya ka ci hankalinka a kwance, saboda wai sun zama 'yan boko, kowace ita digiri holder ce, ita mece ce, kuma ba ta da ko sisi. Ka gani, da digirin nakin aka ɗauke ki aiki, nawa za a baki? A nawa ne albashin? Ya wuce a baki 50,000 ne? Ƙololuwar abin da za a baki a ce a baki 50,000 ne. Mai sana'a ba ta fi ki ba? Yanzu in kika samu sana'a mai kyau, rana ɗaya nawa za ki samu? Inda kuma galibi sai ka ga yanzu mace tana sana'a bata ɗau sana'a sana'a ba. Shine babban matsalar da ke damun mu. Ga sana'ar tana yi amma bata sa sana'ar a ranta ba, kawai tana yin ta ne na wucin gadi. To ina za a ba wa sana'a muhimmanci, a tsaya a kware a kanta? Shi yasa yanzu kafin ka ji hajiya, wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Sai dai a ce wani yayanta ne ya kwashi kuɗin al'umma ya biya musu, sai dai irin wannan. Yanzu ba su ba ne. Amma hajiyoyin da ai hajiyoyin gaske ne, hajiyoyin gaske ne. Ai kakanninmu su ne hajiyoyin gaskiya. Ka ji an ce ma hajiya kuma mai kalwa, da kalwa ta je ta Maka. Kakarmu ma sunanta kenan, hajiya kuma mai kalwa. Wannan su ne hajiyoyin original hajiyoyi. Amma yanzu galibi in ka ji hajiya yanzu, kafin ka sami mai digiri da ta je haji ba aiki ba ne, ko ba haka? Ma'aikaciyar gwamnati ta isa ta je haji ne? Zai yiwu ne a wannan tsarin? Ba zai yiwu ba. Hatta mutu ya ta ji labarin hajji. Ai a sana'a ne za ki iya zuwa hajji. Kuma yanzu kun rena sana'a, kun watsar, kun daina. Ka ga malam, iyayenmu na da, ta wuni da rana tana sana'a, da daddare kuma carbinta yana hannu tana kallon alƙibla tana ja. Malam, wa'annan mutanen ba dole su succeeding a rayuwa ba? Amma wa'annan su wuni suna latsa waya, su raba dare suna chatting, ba za su tashi ba sai wajen ƙarfe 9 na safe. Wallahi tallahi. To ba dole talauci in musu katutu ba? Su tayi da tsilli tsilli, ido ba ko sisi. Ka gani, kuma sun fi wa'ancan son su ci mai kyau, su sha mai kyau. He macacciyar zuciya. Kuma yanzu ne sana'o'i suka bayyana, ganan sana'o'i iri-iri. Za a zo a koyar da sabulu, a koyar da yadda ake omo, a koyar da yadda, amma duk ba za su yi aiki da sana'ar ba. Yanzu sai a yaye ɗalibai kusan 100 sun koyi sana'a, ko 10,000 ya ishe ta jari. Na rantse da Allah, saboda sun rena sana'ar ba za su yi ba. Sai kaga dukkan su ɗin na wai kowa dai jira take sai dai ta samu wani wuri da za a dinga bata albashi. Na rayuwa za ta yi da haka? Balle ma irin wa'annan fakiran gwamnatocin da ba su da komai su ma a hannunsu.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.